Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Habibi, kashi na 24. Ta zubo masa abincin da ya ci cikin daɗin rai, dan yana ta ada Allah ya sa abin da zai iya ci ne ta dafa. Haka suka kwanta tana ta kanene shi da salo iri-iri, har sai da ya kasa haƙuri ya biye mata. Zuwa safe komai ya wuce a tsakaninsu. Da yake ya tashi yana ɗokin zai koma ɗakin Jamila, ko babu komai zai san yadda zai ta kula shi. Ya ji daɗi da yaran basa nan. Bai damu da yadda ta share shi ba sanda zai fita. Sai da ya tsaya ya isha a waje tukunna ya shigo gidan, yana jin shi cikin nishaɗi. Yana shiga falon Jamila ya ji ƙamshin turaren wutar da ta kunna tun yamma. Lokacin shi ma ta haɗa masa komai. Ita ce dai ba ta fala. Ya zauna ya zuba. Tuwo ne miyar ɗanyar kuɓewa. Ya ci sosai don ya kwana biyu rabon shi da tuwon. Ya je ya gama duk wani abu da zai yi, ya rage kaya tukunna ya nufi ɗakin Jamila. Ya tura ya ji shi a kulle. Ya ƙwanƙwasa ta yi biris. Ya yi murmushi. In dai Jamila ce kuma bata canza daga yadda ya santa ba, ɗabi'a ta ce in ta kulle ƙofa ta zara mukulli. Da haka yi amfani da nashi mukullin, kuma bata bashi kunya ba don ƙofar ta buɗe. Ya ƙarasa ciki ya ganta a kwance tana danna waya. Ya fara fusge waya ya aje a gefe, sai ta juya masa baya ya hau kan gadon. Dan Allah ka ƙyale ni babansu. Ya shige jikinta sosai yana mata riƙon da ko ta gwada ba za ta iya ƙwacewa ba, sai kawai ta fashe masa da kuka. Haba mamin yara, haba Jamjam ɗina, ya yi magana cikin kunnenta. Jamjam ɗin na tana mata da abubuwa da yawa. Kukanta ta ji ya tsananta. Ki yi haƙuri. Cikin karyewar murya ta ce, gida fa ka ce in tafi. Ni ka ce in tafi gida. Dan abin ya mata ciwo matuƙa. Ya dinga ban haƙuri don tabbas shi ma ya ji bai kyauta ba. Kamar biki sanni ba maman su, barazana ce fa. Raina ne ya ɓaci, amma ba zan ƙara ba. Ki yi haƙuri. Haka ya dinga aiki lallashi da kyar ya samu ta sauko. Ko daren ma haka ta dinga basar da shi. Sai kawai ya haƙura da nashi farin cikin ya mai da hankali wajen ganin ta samu nata. Washe gari ko ta tashi da sakewar zuciya sosai, musamman yadda Baffa yake tana nan da ita kamar wata amarya. Sai janta yake da hira, saka karya ya fita. A ranar da yamma Musina ta zo, wai za ta ɗauki kayansa Asad, dan Baffa ya yi waya da Umma. Da take ƙara faɗa masa ya ce ai babu komai, su zauna su taya ta hira, da sanda aka dawo da su babu damuwa. Dan wannan sabunta amarcin da ya ga alama za su fara da Jamila, baya so yara su kawo musu cikas. Sai ya wanke kanshi tas a wajenta. Kuma Musina da jin zafi, ita ce ta ɗage labulen. Kuma bayan ta tafi Jamila na ta aiki a kicin ta manta sai bayan magariba tukunna. Sauro ya cika mata ɗaki. Ita ko windo saboda akwai net ta baya ne take buɗewa. Haka ta fara yin feshi a cikin ɗakin da na Baffa. Ta bar falon a ƙarshe tunda maganin sauran mai ƙarfi ne. Irin mai shaƙe mutum ɗin nan ne ta faman tari. Akwai wuta sanda Baffa ya dawo, amma a daddafe ya gama cin abincin yana ta mata mitar sauran. Wallahi Musina ce ta zo ɗazun nan ta ɗage min labule wai zafi take ji. Yanzu nake shirin yin feshi dama in mun shiga ɗaki. Haka suka ɗan taɓa hira, ya fita isha. Ita kuma da ta shiga ɗakin sai ta tsaya ta yi sallar. Ta ɗauko maganin sauran sai ga Aziza ta ɗago labule. Sai da suka ido biyu sannan ta yi sallama. ‘Yan NEPA nan ba su da kirki sam. Allah dai ya hore wa Habibi ya saka mana sola nan da wurin mu wuce wajen. Sai da na zauna zan yi kallo kawai suka ɗauke wuta. Gashi na sakankance ban saka caji ba. Na ce to wallahi nan zan taho in rage dare, ba zan zauna kamar mayya ba. Jamila ta ƙare mata kallo, ta cancaɗa kwalliya kamar za ta je biki, sai ƙamshi take bazawa. Dan tararruka ne wajen kala nawa ta banɗashe jikinta da su. Fitar gaunce ta yadi, ta sha ɗauri. Sai da kuma Jamila ta baro bayan kujera sannan Aziza ta ga wando ne a jikinta. Leggings, sai wata ‘yar figigiyar riga. Cinyoyinta sun fito a cikin manya-manya da su, kamar wata ƙabila ba Bahaushiya ba. Babu kwalliya a fuskarta ko ɗigo, banda kwalli da ta sa, sai farar hula. Amma sai Aziza ta ji kamar tata kwalliya bata kai ba. Haka ta samu hannun kujera ta zauna, kafin ma Jamila ta magana Baffa ya shigo da sallama. Sannu da zuwa Habibi, ya amsa a ɗan taƙaice yana kallonta. Wai na sako wajen maman Asad ne da na ga sun ɗauke wuta. Ka san jiya ma nan ne zamana har tai mana ɗan wake. Wannan karan sai da Baffa ya kalli Jamila yana yi mata murmushi, dan ya ji daɗin yadda ta sassauto da kishin da yake ganin ta ɗora a kanta.
Yana son su haɗa kansu. In ma faɗan za su yi, to ya tsaya wajen gasan kyautata masa da nuna masa soyayya, amma banda abin da zai ɗaga masa hankali. Ki ce ina can ku kuna nan kuna cin ɗan wake kuna gulmata. Aziza ta yi wata dariyar kisa, da yake ya ƙara shigowa cikin ɗakin sai ta kamo hannun shi, ya zauna kusa da ita. Jamila ta bi su da kallo. Haba wani gulma, mu hira kawai muka yi ko Maman Asad? Cewar Aziza, ta juya ta kalli Jamila da ta ɗanyi murmushin takaici. Ai kam dai, ta iya cewa saboda wani abu da ya tokare mata makoshi. Sai kawai ta fesa maganin tana danne shi ya fito sosai, tukunna ta ce ku ɗan fita daga waje Habibi, in yi wa ɗakin nan feshi. Ai kafin ma ta rufe bakinta duk sun fice daga shi har Aziza suna faman tari. Dan ba ɗan kaɗan ta fesa ba. Ita kanta tarin take. A daddafa ta shige ɗakinta. Akwai maganin sauro na shafa da bata rabuwa da shi saboda Aslam. In dai za ta feshi to da sassafe take yi da sun tafi makaranta. Amma ko kaɗan yaron baya so. In ta saka a ɗakinsu ko sun dawo yana shiga zai fara tari, sai numfashinsa ya shiga yin gardama. Dan farko sun ɗauka ma asma ce da shi, kuma kusan duka maganin sauro na feshi da na kunna ne baya so. To sai take siyan wannan ɗin. Ta shafa musu su duka. In ma an kawo wuta sai ta sauke musu net ɗinsu. Shi ta shafa a jikinta, ta fito waje ta samu su Baffa a tsaitsaye. Aziza da take jin maganin sauron har cikin bakinta sai ɗan tari take. Tabarma Jamila ta shimfiɗa masa tana faɗin maganin ga ƙarfi, amma kai sai ya nemi halaka ka bai kuma kashe sauran ba. Baffa ne ɗan jinjina kai, yana gyaran murya don maƙogwaron shi ne yake zafi. Ita ta fara zama daga gefe tana jingina da bango da wayarta a hannu. Shi ma Baffan ya ƙarasa ya zauna. Sai Aziza da ta zauna kamar za ta shige cikinsa. Amma ba a minti 5 ba, sauro ya fara kai masa farmaki. Jamila na kallon Baffa ya kai wa dokin wuyansa wani irin duka. Aziza ma sai kaɗe sauran take. Jamila na kallon su da gefen ido. Ai ko za a yi wa kowane gari gorin sauro to ban da Kano. Wai ba kya jin sauron nan? Kamar zai ɗaga mutum sama. Baffa ya faɗi yana kirta hannunsa. Da sauri Aziza ta ce wallahi duk ya cije min ƙafa, har a fuska nake jin shi. Jamila ta ƙunshe dariyarta. Ikon Allah, ni kuma kun ji ban ji shi ba. A tare suka kalle ta da mamaki. Ko dan kuna da haske ne? Wataƙila hasken naku ne ke ɗaukar idon sauran. Aziza ta yi mata wani kallo. Wani irin haske ya ɗauki idon sauro kuma Maman Asad? Ke dai kawai ba kya ji don wataƙila mun kare miki shi. Jamila ta yi dariya. To ina ga hakan ne. Ba su ƙara minti 10 ba Aziza ta ji malaria na gab da kama ta ta miƙe. Kai, ba zan iya wannan bala'in ba, sai da safen ku. Da sauri Jamila ta ce da wuri haka Aziza, ba za ki bari maganin da na fesa ya ɗan ƙara fita ba, sai mu koma ciki? Ke da kika sako hira kuma? Ta girgiza kai. Na ma fara jin bacci ni, sai da safen ku. Baffa ma ji yayi kamar ya bita, sai maganin ya washe sai ya sako, tunda ya ga kamar ita Jamila ba ta jin saura. Amma sai ya mazaye mata sai da safe. Sun ƙara kusan minti 15 Jamila tana ta masa hira. Shi ko sauro ya ishe shi. Tsakanin kore wasu da sosa cizon wasu baya fahimtar ta. Ya ba ta tausayi, ta ce mu koma ciki babansu, sai mu shiga ɗaki, tunda can na fara fesawa. Da sauri kuwa ya miƙe suka shige tana raya a ranta in dai Aziza za ta ci gaba da shigar mata hanci, Baffa na biye mata, su duka biyun za su ji a jikinsu. Yau da farin ciki ta tashi, dan ta farka da daddare ya fi sau 5 tana duba wayarta ta ga ko ƙarfe nawa. Tunda ta yi asuba ko bata koma bacci ba, ta fito da kayan da za ta saka, ta nufi kicin ta ɗora naman rago da kuma sauran kazar da ta rage mata. Da ya dahu ne ta bi naman ta yayyanka shi ƙananu ta soya, sai ta yi sos da ta ji wadatacciyar albasa, ta soya sauran doya da ta rage mata. Shi ta haɗa Baffa da shayi da safen, da alama kuma ya ji daɗin haɗin. Sai kin dawo, ki gaishe da su momi. Ya faɗi yana bata 5,000 da ta karɓa ta yi masa godiya a taƙaice don ta raina. Don da ta tabbata idan ta je gida momi za ta lissafo mata buƙatunta ne burjik. Ta fara kula Baffan yana da rowa ba kamar yadda ta yi zato ba. Yanzu kallon shi kawai take. Last week ta yi masa magana a kan bukukuwan da yake gabanta. Sai ya ce mata ni fa ban fiye son anko ankon nan ba gaskiya. Sai dai ki zaɓi na biki ɗaya in baki kuɗin. Da saurin da ta zaɓi na bikin Mimi. Amma shi ɗin ma da ya ji kuɗin da ta yanko masa, sai ya ce ta tura masa hotunan zai siyo da kanshi. Habibi, abu ne da ake haɗa kuɗin. Mimi ƙawata ce fa. Ka san group ake haɗa in za a yi biki. To kusan kowa ma ya gama tura nashi kuɗin wallahi. Ni ake jira in tura nawa, sai a haɗa a kawo mana tunda an lissafa da ni. Ya jinjina kai kamar ya gamsu, Amma sai ya bata mamaki ta hanyar faɗin tunda ba a kawo ba ma, ai abu ya zo da sauƙi. Sai ki faɗa masa mijinki zai siyo miki. Ta nan fasa za ta yi magana ya riga ta. Ba na son jan magana, Aziza. In kina so ki turo min da hotuna. Idan kuma ba kya so shi kenan, kuɗi na sun huta ni ma. Dole ta ja bakinta ta yi shiru, duk kuwa da ranta ya ɓaci ainin. Ta dai bar shi ne tana tunanin yadda za ta yi ta ringa karɓar kuɗi a hannunsa. Ba zai yiwu a ce komai ta faɗa masa tana so sai ya ce wai shi zai siyo ba. Yau ɗin ma kasa haƙuri ta yi. Habibi, ka manta na ce maka yaron Adda Jalila bai ji daɗi ba? Ta ce in ta kai shi allura za ta biyo ta nan, don mu haɗu mu gaisa, tunda ka ce ba zan je can ba. Ya ɗan kalle ta. Eh, kin faɗa min ai. Ta buɗe baki ta rufe, ta sake buɗewa. Dama na ga ka bani 5,000 ne. Bai ce komai ba, kallanta da yake. Ina so ko ɗan abu ne in siya masa. Bai daidai na kallanta ba har lokacin. Shi yasa na baki 5,000 ɗin ai. Ko iya kuɗin motar ne zuwa gidan naku, zan ɗauki har 5,000 in baki. Abin da bai wuce 300 ba. Kuma ni ne zan je in ɗauko ki. Rashin abin cewa ya sa Aziza ta yi shirin dole. Amma ko shi ya ga yadda ta raina kuɗin a yanayinta. Sharewa ya tunda bai yi niyyar ƙara mata ba. Ya rasa dalilin da yasa sai ya yi mata abu biyar ya ga rainuwa ƙarara a fuskarta. Saɓanin Jamila da komi ƙanƙanta abu sai ta yi masa godiya da addu'a. Musamman a ce abu ne irin haka da bata yi zato ba. Ko ƙarin kuɗi. Abu ɗaya ma in ya ƙara mata akan abin da ta tambaya ta dinga fara'a kenan tana nuna masa jin daɗinta. Wani lokacin yakan ƙara mata, wani lokacin kuma ya alƙawarin a gaba in ta nema zai haɗa ya ƙara mata. Yana jin daɗi a yaba masa, yana so ya abu a nuna masa an gani, an kuma ji daɗi. Haka ya fice barta ba tare da ya ƙara cewa komai ba. Tana shiga kicin ɗin ta nufi firij ɗinta, ta fito da wani naman ta ƙara ɗorawa, kaɗan ta rage, da ya dahu ta haɗa da sauran ta soya. Haka kayan miyan da take da shi duka ta juye. Allah ya taimake ta akwai wuta, ta yi blending ɗinsa tana fara haɗa miyar ta. Kazar kuma ta yi peperin, sai ƙamshi ke tashi a kicin ɗin. Sanda ta gama komai 10 ta wuce, ta je ta watsa ruwa ta shirya. Ita kanta sai ta ringa kallon kayan da ta haɗa, tana tunanin yadda za ta iya ɗaukansu zuwa bakin titi don samun a daidaita. Sai kuma ta tana Jamila na da tsayayye. Da haka ta sauka tana zuwa har ɗakinta suka gaisa. Dama mai a daidaita sahun nan naki nake so don Allah ki kira min. Ki ma bani lambar shi saboda irin haka. Ina so in je gida in gaishe da su momi ne. Jamila ta kalle ta. Ai yadda Aziza take shige mata hanci a kwanakin nan, ta yanke wa kanta shawara ta ƙara nisanta da ita. A da ta so koya ne in ta sako su gaisa, ko ita ma tana iya kwala mata kira daga nan ƙasan su gaisa. Amma iya yin ta da rawar kai bai yi wa Jamila ba sam. Mai a daidaitan dai ba Baffa ne ya samo mata ba, balle a ce dole ya dinga kai su waje su biyun. Ita ta samo shi nan cikin unguwa. Ta kuwa haɗe fuska ta ce ya yi tafiya. Ba ta ƙara da komai ba. Aziza ta yi jim tana kallonta. Ai ta san matar ba ta da hali ba tun yanzu ba. Ta dai kasa daina mamakinta ne a duk sanda ta yi mata rashin mutunci. Allah ya kyauta. Kawai ta iya faɗi cikin ɓacin rai. Jamila kuwa wayarta ta ci gaba da danna ba tare da ta ce komai ba. Tana jin Aziza ta fita daga gidan. Da kanta ta taka har titi ta samu mai napep suka yi ciniki. Ta hawo suka dawo. Sai da ta yi hawa uku sama sannan ta gama sako da duk abin da za ta tafi da shi. Dan ta saka kafa ne ta ture duk wata huɗuba da Jalila ta yi mata. Ta jibge kayan abinci har magi sai da ta ɗiba. Tana faɗa kanta rabi daga ciki na gararta ne, sauran rabin afan shi a sauran kayan garar da za su ci tare da baffan. Sannan ko ba komai, wannan kayan zai samo mai ta ji daɗi in ta tambaye ta kuɗi ma ta ce babu. Ba za ta damu ba sosai. Haka ta fita da su da taimakon mai napep ɗin aka saka a ciki, ita ma ta shiga suka wuce. Wai inda muka shiga nan ne asalin cikin gidanku? Baffa da ya kasa haƙuri bayan sun dawo gida ya tambaya. Aziza ta ɗaga masa kai kawai. Dan tun da ya shiga gaishe da momi dama ta lura hankalin shi na kan ƙarewa tsakar gidan kallo. Ta so a ce wancan falon suka je har momin. Amma sai ta kasa yi wa momin magana tun da ta ce mata, ba dai nuna masa kika yi muɗin wasu amshaƙai ba ne ko? Dan yanzu ya kamata a ce kar ta san kar. An riga an zama ɗaya, babu wani ɓoye-ɓoye. Dan dole ki fara nuna masa mu ɗin muna buƙatar taimako don ya saki bakin aljihu. To ko giyar wake ta sha, babu yadda za a yi ta ce wa momi a koma can. Zuciyarta dai ta dinga bugawa, ba ta so ko kaɗan Baffa ya mata wani kallo, ko mutuncinta ya ragu a idanunsa. Ikon Allah. To shi kuma inda muke zama fa? Ya sake tambaya, dan da gaske mamaki yake.
Duk gidanmu ne. Ya jinjina kai yana lissafa yadda za a ce da inda suka saba zama su yi zance da kuma inda ya shiga gaida Momi yau, wai da gida ɗaya ne. Sai da dariya ta ɗan ƙwace masa. Yana kallon Aziza ta sake haɗe fuska. Shi ya sa ma ya mata sallama yana tashi ya fice, tunda yana ɗakin Jamila ne. Ita kuma ta yi ɗakinta tana jin siririn tsaki. Ita ya gama bayar da ita a idanun Momi. Tana shiga gida Anwar ya dawo daga makaranta. Haka suka dinga hira kamar sun shekara ba su ga juna ba. Kuma Momi ta ji daɗin abubuwan da ta kai mata. Sai ki mai da hankali ki zo a shigar miki da shi, don ki samu ki mallaki wata kadara kema. Cewar Momi tana nuna mata zoben da take gani a hannun Jamila. Duk da ba ma koyaushe take saka shi ba, amma lokaci zuwa lokaci tana ganin shi a ɗan yatsanta. Shi fa baya ba da kuɗi ne kwata-kwata, komai zan ce ina so sai ya ce shi zai siyo. Momi ta ja tsaki. Ina ganin zaki fi Jalila abin arziki, ashe ke ma sakare ce? Wai ku duk karatun da nake muku ina yake tafiya ne? Ku biyu kaɗai Allah ya bani mata, amma a ce a cikin ku babu wacce za ta wanke min takaici? Ke dan ubanki ‘yar ƙarya, rashin lafiyar nan ma duk biki iya ba? Yanzu wata nawa da bikin? A wajen laulayin nan ma kaɗai sai kiga kin mallaki fili. Aziza ta turo baki gaba. Ita ko kwana 7 bata yi da gama period ba ma, dan har Bafa sai da ya ce mata ya ɗauka ma tana da ciki. Tun yanzu Habibi? Ya yi dariya. To me za a jira? Ke san yadda nake son yara kuwa? Ina son kamar guda 10 idan Allah ya bani. Haka suka dinga hira yara da shi. Tabbas in za ta samu ciki a yanzu, to wataƙila son yaran Baffa zai sa ta dinga samun kuɗaɗe a wajensa. Kuma da ta ce wa Momi bata jima da gama period ba, sai ta ja tsaki. Ke kika sani, kar ki san abin da kike ciki, balle ke da kike da kishiya. Nan suka buɗe hira Jamila, suka haɗu suna ta kwashe mata albarka. Ai ki raba kanki da munafukar mace, haka za ki gansu sumi-sumi. Kuma Momi ta dinga ƙara mata duk wata hanya da za ta bi, ya zamana ita ce take haska a wajen Baffan. Kuma ta samu ta ture gwamnatin Jamila. Idan son samu nema da kisa da komai ta dinga haɗa su faɗa. Ko da bata yi nasarar korarta ba, in ba sa samun zaman lafiya da ita zai fi karkata hankalinsa a wajen ita Aziza. Haka ta kwana da sake-sake a ranta. Da ta tashi da safe sai ta take cikinta ta koma ɗaki ta ja bargo ta rufe jikinta da shi. Sanda Baffa ya shiga ɗakin ya same ta. Bacci za a koma? Ya tambaya bayan ta gaishe shi murya can ƙasa. Ba na jin daɗi ne. Ya leƙa yana kallon cikin idanuwanta. Ba dai haka za mu fara da bebin nan ba. Ta ɗan sinne kai tana murmushi. Ni fa ba na jin daɗi ne kawai. Ya yi dariya. Ai in dai irin wannan rashin jin daɗin ne, ni ina maraba da shi. Cewar Baffa yana zama kusa da ita akan gadon. Ya kai hannu ya taɓa ta. Kuma da yake ya taɓa ruwa saboda fanken da ya ƙara ci ya ɗaure hannun shi, sai ya ji jikinta ya masa ɗumi sosai. Da kula yake kallonta. Sannu, jikinki da zafi fa. Ta ƙara narkewa ganin yadda ya damu. Zan sha magani idan na samu na ci wani abin. Da sauri ya girgiza mata kai. Gaskiya bana son shaye-shaye maganin nan haka. Dan in ciki ne bana son a sha kowane irin magani, musamman ƙaramin ciki. Gara dai a je asibiti a tabbatar akwai cikin ko babu. Ta yi shiru tana kallon shi. Gaba ɗaya tausayinta ya kama shi. Haka ta miƙe da gudu, ya rufa mata baya har zuwa bayi inda ta tsuguna tana kakarin amai. Sai sanne yake zuba mata, amma babu abin da ya fito. Ta wanke fuska da baki, ya kamo ta zuwa falo ya kwantar da ita yana faɗin ina zuwa. Duk kuwa da wayar shi da take ta ruri, ya sauka zuwa wajen Jamila, ya same ta tana saka Nana kaya. Dan sun yi magana ita ma sabon section ɗin da za a koma makaranta za a saka ta, ita ma ta ƙara hutawa. Dan yanzu ma ta yi mata wanka. Tun ɗazu ta yi musu tare da asir kamar yadda ta saba. Amma tana aiki sai ta ɗauki hoda ta zazzaga tun daga kanta har jikin rigarta da take baƙa, ta yi busu-busu. Dole ta ƙara ɗaure mata jiki ta ɗauko mata wasu kaya. Babansu baka wuce ba dama? Jamila ta faɗi tana kallonsa. Dan ta ɗauka bata ji ƙaran mashin ɗinsa ba ne kawai, tunda ya ce mata jiransa ake. Wallahi yanzu dai zan fita. Aziza ce ba ta da lafiya tana can kwance ma. Cikin jimami Jamila ta ce subhanallahi. Allah sarki, Allah ya ƙara afuwa. Ya amsa da amin, yana ɗora da kin san bana son shaye-shayen magunguna barkatai. Shine nace bari in miki magana ki shirya ku je asibiti tare. Wani abu ya taso mata yana zama daidai ƙirjinta, yana saka ta tunanin anya ana sabo da kishiya kuwa? Anya akwai ranar da za ta saba da sanin cewa suna raba Baffa da Aziza? Amma sai ta danne ta yi dariya mai sauti. Babansu daɗina da kai kana da zolaya. Cikin rashin fahimta da mamaki Baffa yake kallonta. Me na faɗa na zolaya kuma?
An taɓa saka wasa a maganar rashin lafiya ne? Ya ƙarasa yana jin kamar Jamila na neman ɓata masa rai. Ai shi sa ka bani dariya da dan ka ce in shirya mu tafi asibiti. Babansa kai da kai aikin ma shago zaka wuce, balle kuma ni da nake gefe. Wani kallo ya mata. Ba fa wasa nake miki ba. Ita ma kallon shi take. Ikon Allah, ta faɗi kafin ta girgiza masa kai. Ka kira wani dai ya raka ta ba ni ba. Gaskiya in na ce maka zan ɗaukar kaina wannan wahala, ƙarya zan maka. Dan ta ga alama gara ta fito masa a mutum. To fa, ana wata ga wata. Ita dai Aziza ba za ta bari a zauna lafiya ba. Anya ba fa zai bar wannan abun kuwa? Ko kuma dai tsoron abin da ya a baya zai sa ya haƙura? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.